Shagon Tirabula daga ɓangaren kudu, dan shagon ɗan Abulo daga ɓangaren ɗan keji. Targaɗe rauni kare Allah shi kai ya samu ka inna lillahi makare mana.
A saki da a saurara. Shagon Fulafula, shagon Fulafula, shagon Garkuwar Musan Kaduna, shagon Fulafula, shagon Fulafula. Wannan in mutum hankali ba kamin faɗi wa yanzu sai a hankali. Allah. Ga dambe nan dai. A saki, a saki. A sha an taɓa, an taɓa wani riko. A saurara, a saurara, a saurara. A saki da kokowa. To kowa ya dafa, kai ma hannunka ya dangwala.
A sake dambe.
Eh, kowa ya dafa, shi dai wancan shi ya fara, shi mun ya fara zamne, kai kuma hannunka ya dangwala. Mun gani, kuma ga baban saki fa nan in ba haka an kai ba. To, ga dai masu jarida nan. Wancan ya faɗi zamne, shi kuma wanga ya hannu ne ya duka ya dangwala. Kaga kowa ya ba ma shi kenan.
Kana ganin shi kamar tunku shagon Tirabula. Akwai naushin sha, gashi kamar kwashi.
Ai wannan sai an cin uwa da shi. Ba zare, ba zare, ba zare, ba zare. Allah ya ji kanci ya malaba a saurara. Kaucewa. Idon tsohon kaci. Saka shi bacci. Kaucewa.
Babu ɗan bana daga ɓangaren kudu kenan, shagon Inda daga ɓangaren kudu mada. Wannan damben ba sanya ba keja, ko wanda ke gidan da aka leƙa shi yadda. Dole ne muke gudu ba waɗuwa.
Wannan shine Garkuwan Cindo Baki da Bahagon ɗan Kanawa da Garkuwan Cindo Baki. Ka daina noce kanka, wanga damben naku wallahi abun bugewa ne. Muhammadu Sani Soja na Ahmed Soja na Wasi Soja. To dambe ina madambata, tun da kun gani akwai 'yan dambe, muna da baƙi 'yan jarida. A wani ma ya yi sati 2 bai taho ba saboda albashinmu ya taru gare. Abdulazizu mai haɗa shawara da Alhaji Babangida Kajukan ma Balwa na Aya Angon Aya Dogo baban Yaya baban Khalifa baban Baffa. A duk mai jiran ka faɗi sai ya faɗi, ko bai bado ruwa suna ganin ƙarshen sa. A 'yan dambe ku ƙara gyara. A ɓangaren 'yan dambe na ɓangaren kudu da gurumada da Jamus, kowa sai ya zo in Allah ya yarda. Maganar damben Tirabula sai sabuwar shekara da za mu shiga nuyi wadda za a a'uzu billahi. Sabuwar shekara da za mu shiga akwai damben sahi wanda za a Ran Talata ko to ranar Talata akwai dambe na sahi. A zai hidda 'yan dambe da za su buga dambe a ganin su ƙasa. Eh, sai an gan su ƙasa sannan a ci gaba da sanarwa damben da za su bugawa na kuɗi. A 'yan damben da aka gare mu dai sai isa su buga dambe, kowane irin dambe ne. Saboda haka sarkin mawaƙan damben Najeriya, bakon Neja, kaga Alhaji Mai Nasara na Sokoto, ko da alwala mai sallah ko babu alwala mai sallah, Shehu ya roƙa mana mai taimama in babu ruwa. Alhaji Mai Nasara Sokoto.
A saurara, a saurara. Ga dambe nan ana dukawa. To a saki yau wata. A haƙarƙari. Garkuwan Cindo, Garkuwan Cindo, Garkuwan Cindo, Bagon ɗan Kana. Mada. Suna ake dukawa.
A wannan bawan Allah mai suna Sifiyano, ainihin a MC na gidan Ciyaman Rambo, to suna ne da ke na MC wanda za a wa biki ranar Juma'a gidan Ciyaman Rambo, ce a gaya ma yan uwa na gaita yan uwa zuwa wannan biki nashi idan Allah ya gwada muna. A Jibirin Sarkin Tasha, yau ma akwai gagarumin taro gidan dirama ta yi baki daga Kano, daga Katsina, daga Zamfara, daga Sokoto, daga Maiduguri, ko ina baki dai na ɓangaren dirama za su zo gida ne, sai ka je ka ba kanka idanun kallo. Idan Allah ya gwada muna. Sai mai gidan dambe ya ce ranar Talata noye sabuwar shekara akwai damben sahe, zai zo ya hitar da 'yan damben sai an gwade su sannan a ce za su buga damben kaza, ba a ƙara cewa ga sa ba a ga ƙaho ba. A wannan bawan Allah mai suna Garkuwan Ɗan Gero ce to gashi ga Allah ga ga jama'a. Eh, ga yanan zanne kai da halinka, wanda ya kula da shi ko ba canji ka liƙa mai ko dubu dubu ne, ya san kuɗin Najeriya. A Abdulazizu, kwana biyu, eh, kwana biyu mai gida, wallahi duk cikin aiki ne. Ka san akwai marokan dare, akwai na rana, sun yi mu bala'in naci na daren nan saboda ido bai ganin ido. Sai ta bala'i kwakwa. Ga dambe ne shagon yalo dan suru goro ma da ne da kudu kafura na autan faya ya.